أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya damu da mu a cikin wannan masallaci na Alfurƙana mai albarka wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 25 da watan Rabi'un Al'awwal shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 28 da watan tara shekara ta 2024, a wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma muna nan a cikin Surat Ali Imrana inda za mu tashi aya ta 179. Wannan shine darasinmu na 40 a cikin wannan sura, darasi na 110 daidai a cikin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar wanda ake kamawa 99.5, 99.5 a wannan gari na Tawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafi wannan gidan rediyon, waɗanda suka sa dukiyarsu don yin wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maida musu dukiya mai alkhairi. A satin da ya gabata ba mu yi karatu ba saboda yanayi na ruwa. A satin da ya gabata kan dan shi mun yi darasi har zuwa faɗar Allah Maɗaukakin sarki, allazina qala lakum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. A bayan mun san da cewa an kare yaƙi na Uhudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun koma a garin Madina, an turbuɗe waɗanda suka yi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masahabbansa cewa lalle za a fita domin a tabbatar da cewa waɗannan maƙiya ba su sake dawo ma garin Madina ba, ya kasance an nisantar da su daga gari, an san da cewa sun tafi. Manzo Allah ya fita da sahabbansa waɗanda suka halarci yaƙin Uhudu, ba a ba da dama ba ga wanda bai halarci yaƙin Uhudu ba ya tai. Bancin Jabir bin Abdullah wanda ya ga uzurinsa kun manzo Allah ya karɓa. Ana wannan halin ne manzo Allah ya fita da sahabbai, Aka samu waɗanda kuma a mushrikai suka zugo su akan cewa ku je ku ce musu mun taru, za mu dawo mu mamaye su, mu kawo musu hari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Allah ya ƙarfafa su akan cewa su ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lalle Allah ya isa muna, kuma madalla da Ubangiji ya zamanto shine wanda muka jibinta lamarin mu gare sa. Bayan nan sai Allah yake cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah. Waɗannan sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka dawo da ni'ima daga Allah wa fadalin da kuma falala, lam yamsashum su'un, babu wani abu mummuna da ya shafe su, wattaba'u ridwanallah, kuma ga su sun bi yardar Allah, saboda Allah ya ce su fita kuma ga su sun fita. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma'abuci falala na wanda yake mai girma. Inna ma zalikum ash-shaytan, lalle wannan shaytan ne ya zo muku, yakawufu awliya'a, yake tsoratar da ku majibinta lamarinsa. Fala takhafuhum, dan haka dan ku ji tsoron shi, shi shaytan kin da waɗanda yake goya ma baya. Wa khafuni, Allah ya ce ku ji tsoro na, in kuntum mu'minina, idan kun kasance mu'minai. Allah ya ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, gasu bakanta maka rai waɗanda suke gaggawa zuwa aikata aiki na kafurci ko shiga zuwa ga kafurci. Innahum lan yadurru Allah shay'a, waɗannan mutanen ba su iya cutar da Allah komi. Yuridullahu alla yaj'ala lakum khazzan fil akhirah, Allah ya yi haka ne saboda ya zamanto ba su da wani rabo a gobe lahira. Walahum azabun azimun, kuma suna da azaba mai girma. Innal ladina ishtaraw al-kufra, lalle waɗanda suka ba da abun da yake na ƙwarai aka ba su kafurci, suka saye kafurci da kansu, bil imani, suka musanya imani. Allah ya ce lan yadurru Allah shay'a, waɗannan su ma ba su cutar da Allah da komi. Waɗancan kafurai ba su cutar da Allah da komi kafurcin su, hasali ma kawunan su ne za su cutarwa. Wannan kuma ana bayani akan waɗanda suke munafukai, sun ba da imanin su domin muƙabalin kafurci. Allah yake cewa su ma ba su cutar da Allah da komi, walahum azabun alimun, suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Allah ce wala yahsabanna allazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta su tsammaci cewa annama numli lakum khairul li anfusihim, jinkirin da Allah yake musu yana ta ba su wadata a duniya, yana ba su lahiya a duniya, ga su tsammaci cewa wannan jinkiri na na alkhairi gare su. Inna ma numli lakum liyazdadu ithma, Allah ce muna jinkirta musu ne rayuwarsu, mu ba su arziki da jin daɗi saboda su ƙara yin zunubi kuma azaba su ta ƙara yawa. Walahum azabun muhin, suna da azaba ta walakanci. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah yake cewa ma kana mu'minina ala ma antum alayhi. Allah Maɗaukakin sarki bai kasance ba zai bar muminai akan abun da suke a kansa hatta yamiza al-khabisu min at-tayyib, habisa min at-tayyib, sai an bambance tsakanin lala da kuma na ƙwarai. Wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi, Allah bai kasance ba yana tsinkayar da ku akan abun da yake gaibi ne, walakin Allah, sai dai fa Allah yajtabi min rusulihi man yasha, yana zaba daga manzanninsa wanda ya ga dama. Fa aminu billahi, dan haka ku miƙa jayuwarku zuwa ga Allah, ku yi imani da Allah wa rusulihi da manzanninsa gaba ɗaya. Wa in tu'minu, idan kuka yi imani da Allah da manzanninsa, wa tattaku, kuka ji tsoronsa, falakum ajrun azimun, kuna da lada da take mai girma. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil yayi ruwaya har zuwa daga Imam al-Kalbi yake cewa Qurayshawa sun zaka wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce da shi, kana tsammanin cewa kai ne wanda yake Allah ya turo sa, kuma ka san wanda ya imani da kai da kuma wanda bai imani da kai ba, Don haka ka gaya muna a cikin mu suwa suka yi imani da kai imani na gaskiya, suwa ne ba su yi imani da kai ba. Ka gaya muna suwa ke da imani na gaskiya, ko da ma a cikin sahabbanka ne, suwa ne ne ba su da imani na gaskiya. Wannan ayat sai ta sabka, Allah yana cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah Maɗaukakin sarki bai kasance ba zai bar mu'minai akan halin su yadda suke cewa kawai sun yi imani kadai, hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, sai an bambanta wanda yake lala da na ƙwarai, wane ne yake imanin ƙwarai, wane ne ba mai imani ba na ƙwarai. Wannan kuma shine abin da Allah yake mu'amalantar duniya gaba ɗaya a kowane lokaci da zamani. A hasiban nasu an yi turaku an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ce mutane suna tsammanin cewa su ce mun yi imani kaɗai kun ba tare da an jaraba su ba. Allah ce wala qarfatan nan ladina min qabli ma haqiqan mun jarabe waɗanda suke gabanin su. Dan haka sai an yi jaraba. Idan an yi jaraba lokacin nan ne ake gane cewa wane ne al-khabis, wane ne at-tayyib. Malamai daban-daban, daga cikin su akwai Mujahid, suka ce wannan fa an tsame tsakanin tsaba da tsakuwa a rana ta Uhudu. An gane su wane ne masu imani na ƙwarai, waɗanda suka fita mafi yawa daga cikin su kai shahada, kuma aka sake cewa ku fita domin a tabbatar da mushrikai ba su dawo ba, kuma suka sake hita ta biyu. Da haka Allah sai da ya ba su a cikin Alkur'ani, mun karanta ayoyi na Surat Ali Imran a ƙarƙashin wannan gaba. Sannan kuma aka bambance su wane ne munafukai, wanda tun a wurin fitowa sai da aka fito da su suka ce su sun ja baya, ba su zauwa a buga wannan yaƙi. Har ma suke cewa launa alamu qitalan lattaba'anakum, da mun san yaƙi za ku je da mun bi ku an tafi tare da mu. Allah yake cewa ƙarya suke yi, hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman. Kafurci a wurin su yafi kusa a waccan rana fiye da imanin su da suka yi da Allah. To Allah Maɗaukakin sarki yana rabawa, yana ka rana wadda za a bayyana da wa yake akan gaskiya, wa yake akan ƙarya, wane ne imanin shi na gaskiya ne, wane ne imanin sa na ƙarya ne. Wannan kuma ana yin sa har a girgiza mutane a gane cewa suwa suke akan gaskiya. Amma in an bar jama'a haka nan babu wata jaraba, ba a gane kowane imanin sa ina ya dosa, saboda kowa zai zo ya ce ya yi imani ne, ba a tantancewa. Amma in wani abu ya zo na bala'i, in wani abu ya zo na jarabawa, lokaci ake gane cewa wane ne na ƙwarai, wane ne ba na ƙwarai ba. Waɗansu malamai sun karanta cewa hatta yumayyiza al-khabisa min at-tayyib, sai an tace na ƙwarai daga lalaku, a tace na ƙwarai a maida su gehe, a tace lalaku su ma a maida su gehe. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan fa an tace na ƙwarai ne da lala a lokacin jihita jihadi wajen ɗaukar da karmar Allah. Idan an ce a tafi jihadi, wanda suke na ƙwarai masu imani na gaskiya su ne na gaba-gaba akan tafiya, yayin da waɗanda ba masu imani na gaskiya ba, munafukai da masu raunin imani, su kuma suna yin baya-baya, suna nuna cewa a inna buyutana auratun. Allah ya ce wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. To ana tantance haka wajen hita jihadi, Allah ya bayyana su wane ne ke da imani na gaskiya, su wane ne ba sa da imani na ƙwarai. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah ke cewa a wannan gaba ana nuna cewa lalle duk wanda suke magoya baya annabawa ne. Duk annabawan da aka turo a duniya akwai masu yi ma Allah da'a daga cikin magoya bayansu, sannan kuma akwai masu saba ma Allah. Akwai muminai masu imani na gaskiya, sannan kuma akwai munafukai, akwai musulmai, akwai kafirai. Ashe babu wani annabi wanda ya zo gaba ɗaya mutane suka yi imani da shi gaba ɗaya, sai ka ce sai dai annabi ɗaya, Annabi Yunus, wanda gaba ɗaya mutanensa su yi imani da shi. Walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha, sai Allah ce illa qauma Yunusa, sai dai mutanen Annabi Yunus, su fa gaba ɗaya sun yi imani da shi, wajen su 1000 ko wani abu kamar da aka ce a cikin Suratul Safat. To amma duk annabawan da Allah ya turo za a samu wanda suke imani da su da kuma wanda suka kauce musu. Kuma wannan ɗabi'a ce wanda Allah ya sanya ta a cikin al'umma. Allah ya halicci ɗan Adam, Allah ya ce daga cikinsu akwai muminai kuma akwai kafirai, kamar yadda aya ta bayani a cikin Suratut Tagabun. Allah Maɗaukakin sarki yana ambatan cewa walakin Allah liyutli'akum alal gaibi. Allah bai zamanto ba yana tsinka yadda ku akan wani abu na gaibi. Ba wanda ya san gaibi sai Allah.
Duk wani abu da yake na gaibi na ba wanda ya san sa sai Allah. Don haka Allah ya bar ma kansa sanin ababe guda biyar, daga ciki akwai gaibi. Wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. Allah shine ya san mabuɗa kilanni na algaibi, ba wanda ya san su sai Allah, kamar yadda aka ambata guda biyar a ƙarshen suratul Luqman. To Allah Maɗaukakin sarki shine ya san waɗannan ababen. Idan wani ya sani ya bayyana wani abu daga ciki, wannan abun da ya sani ya fita da zama gaibi. Lokacin da ba a san sa ba ya zama gaibi, amma da an gaya ma wani ko Allah ya ba wani tunani ya iya gano wani abu daga cikin haka, wannan ya fita da zama gaibi. Amma sanin abun da za a yi gobe, to Allah kaɗai ne ya sani. Da haka addinin musulunci haramun na wani ya yi iddi'a'in cewa ya san me za a yi gobe, ko kuma ka je wajensa domin ya ce ma ga abun da za a yi a gobe. Idan ka yi haka kuma manzo Allah ya ce ka kafurce mu abun da ya zo da shi daga Allah. Allah ya tsare mu. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka ne dai ya bambanta. Sannan kuma Allah yake cewa walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai fa Allah yana zaɓa daga manzanninsa wanda ya ga dama. Zaɓa ta farko su zamanto annabawa, su zamanto manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Zaɓe ne daga Allah, ya zaɓi wasu daga cikin mala'iku su zamanto masu kan saƙo zuwa ga annabawa, kamar mala'ika Jibril. Sannan kuma Allah ya zaɓi wasu daga cikin mutane su zamanto annabawansa, manzanninsa. Ba wani abu ne ba ɗan adam baya iktisabin a annabta ko kuma ya zamanto manzo, yayi wani aiki ya kammala aiki ya kammala aiki har ya zamanto manzo, ba a haka. Allah yake zaɓen wanda ya fi kowa nagarta a cikin al'ummarsa da kuma abun da Allah ya ga dama, sai Allah ya sa masa cewa kai kai ne manzo daga Allah. Wannan zaɓe ne na Allah. Sannan kuma Allah yana zaɓen wannan manzon ya zamanto ya sanar da shi wani abu na gaibi. Kuma idan Allah ya sanar da shi wani abu na gaibi, shi kuma ya ambaci wannan abun ya gaya ma al'ummarsa, bai nuna cewa fa ya san gaibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ambata a cikin suratul gaib, a cikin suratul jin, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada. Sai Allah ya ce illa man irtada min rasuli, sai wanda Allah ya yarda ma daga manzanninsa zai iya sanar da shi gaibi. Manzo Allah yana iya cewa ga wani nan tafe zai shigowa. Mun gane kun manzo Allah yayi gaskiya akan abin da ya gai. Wani nan ya zo kuma ya shigo, wa yake gaya masa? Mala'ika Jibril yake masa wahayi. Kamar lokacin da matarsa na Khadija ta zo masa da abinci, manzo Allah Jibril ya gaya masa cewa ga Nana Khadija nan ta zo, za ta kawo maka abinci ko abin sha, ka ce Allah yana gaida ta. Ita kuma da ta zo sai aka mata wannan bayani, sai ta ce a mijina ya san gaibi? Bata ce haka nan ba, saboda abun ya fita da zama gaibi. Duk wani abu da manzo Allah ya ba da labarin sa na gaibi, to ya fita da zama gaibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba, Allah da kansa ya ce masa ka ce walau kuntu alamul gaiba lastaksartu min alkhairi wa ma massani su. Inda dai ka san gaibi, to da ka yawaita ayyuka na alkhairi kuma da mummuna bata shafe ka ba. Manzo Allah mun ga a wurin yaƙin Uhud sai da aka ji masa, da ya san za a ji masa da bai tai ba. An yankurin kashe sa a yaƙi na Hunain, wannan a yankurin na Tabuk, munafukai sai wannan yankuri Allah bai ba su nasara ba. Wa hammu bima lam yanalu, da ya san haka za ta same sa da shi ma bai je ba. An yi masa sihiri kuma ya kama sa, da ya san haka da sihirin bai kama sa ba. Da haka qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Manzo Allah ka ce a duk duniya sama da ƙasa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Fa aminu billahi, dan haka ku yi imani da Allah wanda ya san abin da zai je ya dawo, wa rusulihi da manzanninsa. Mu kan musulmi gaba ɗaya mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzanninsa. Amana rasulu bima unzila ilayki min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mun yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya, ba mu raba tsakanin manzannin Allah. Duk ma wanda ya yankurin raba tsakanin manzanni, ya ce ya imani da wannan, bai yi imani da wannan ba, Allah da kansa ya ambace sa cikin la'anta. Waɗanda za su ce haka, Allah ya kira su da cewa kafirai ne, tantagaryar zaman su kafirai a cikin Suratul Nisa. Allah yake cewa wa in tu'minu, idan kuka yi imani da Allah, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, kuka kiyaye dokokinsa, falakum ajrun azimun, kuna da lada mai girma a wurin Allah. Allah ya sa mu a cikin masu imani da shi da kuma masu jin tsoronsa. To sai Allah ya ce:
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا، بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli. Lalle gas su tsammaci cewa waɗanda suka yi rewa da abun da Allah ya ba su na falalarsa huwa khairan lakum, wannan shine alkhairi gare su su yi rewa. Bal huwa sharrun lahum, Allah ya ce a wannan sharri ne gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a naɗe musu duk abin da suka yi rewa a kan su, sannan a aza musu shi a gobe kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shine wanda zai gade sammai da ƙasai. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai baku labari na akan abun da kuke aikatawa. A malamai daban-daban na tafsiri sun bayyanar da cewa wannan aya ta sauka ne akan waɗanda suke hana zakka. Daga cikinsu akwai Ibn Jarir alayhi rahmatullah, a cikin tafsirinsa yana ambatan cewa wannan aya tana bayani ne akan wanda suke hana zakka, da sauran malamai irin su Ibn Kasir da Imam al-Qurtubi da sauran malamai. Yayin da Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an ya hikaito daga Ibn Atiyya al-Aufi, ba Ibn Atiyya al-Muharrar al-Wajiz ba, shi kuma yayi riwaya daga Abdullah ibn Abbas yake cewa wannan aya ta sabka tana ba da labari akan Yahudawa waɗanda suka ɓoye siffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu, sun ƙi su ambaci cewa ga siffan manzan Allah bayan sun san da cewa annabi ne daga Allah. Wannan siffar da suka ɓoye shine Allah yake musu hannunka mai sanda cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Gassu tsammaci cewa waɗanda suke rewa da abun da Allah ya ba su a cikin littattafansu sun ƙi gai, gasu tsammaci cewa wannan alkhairi ne, alkhairi ne gare su. Yayin da Ibn Ashur yake cewa wannan yana nuna hali na munafukai wanda suke hana mutane ababen da suke da shi na hannu, su suna rewa kuma suna hana mutane abunsu, kuma suna hana mutane su ba da. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, masu rewa kuma suna hana mutane badawa. Su suna rewa kuma suna sa mutane ma su zamanto marewata, sun zamanto manna'il lil khair, masu hana ayi alkhairi bayan su ba su yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan gaba yayin da An-Nasir Sa'idi yake ganin cewa wannan aya ta game gaba ɗai masu hana zakka da masu rewa dukiyarsu da masu rewa ta ilimi da duk wani wanda Allah ya ma falala yana ɓoyewa, baya sai wannan falalar da Allah ya masa ta yana so a cikin al'umma, shi ma wannan aya tana hawa saman kansa. Allah yana cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, gasu tsammaci cewa wanda suke rewa da abun da Allah ya ba su, imma ilimi, imma dukiya, imma wata falala ta rayuwar duniya da ka kware a kai, kake ka koya ma waɗansu, kake ka gaya musu, ka yi rewa. Allah ya ce gakka tsammaci cewa wannan abun alkhairi ne gare ka. Bal huwa sharrun lahum, Allah ya ce wannan abun sharri ne, sharri ne ga wanda ya ɓoye sa. Ba ma sharri kaɗai ba a nan rayuwar duniya kaɗai, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Allah ya ce za a naɗe musu waɗannan ababen, za a yi musu musayyarsa abu mai gangan jiki su a ranar tashin kiyama. A irin wannan aya a cikin Suratul Tauba, Allah ya ambaci masu hana zakka Bancin Allah ya kira su, sai yake cewa waɗanda suke hana zakka, me za a yi musu? Su ma za a naɗe musu dukiyarsu, a harda musu ita a kawunansu, baya an maida ta ta zamanto kamar wani kumarci a wanda yake da ƙahoni kuma yana da zangarniya guda biyu. Za su riƙa bugu wannan mutumin mai dukiya yana cewa ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne abun da ka taskace baka taimaka ma bayan Allah. Wannan haka za a masa a gobe kiyama. Sannan kuma a cikin wutar jahannama, wannan dukiyar ta mutum da abun da ya hana na ilimi zai zamanto masa hukuma, saboda za a rarraba sa a maida sa kamar wata dalma ta za a mamaye jikinsa gaba ɗaya, za a sanya musu a bayansu da gabansu da duk gaba ɗaya jikinsu. Allah ya tsare mu daga rewa. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walillahi mirasu samawati wal ard. Allah shine mai gadon sammai da ƙasai. Annasir Sidi yake cewa wannan gaba tana nuna bai kamata ɗan adam ya yi rewa da abin da Allah ya basa ba, in ma na ilimi, in ma na dukiya, ko wani abu na falala na rayuwar duniya, saboda a ƙarshe wannan abun Allah zai gade sa. Allah zai gade sa gaba ɗaya, shine mai gadon sammai da ƙasai. Bai kamata ba ka yi rewa. Sannan rewar da za ka yi, Allah ne fa ya baka min fadali, saboda aka ce bima atahumullahu min fadali, ba wani abu ne kai naka ba, Allah ne ya baka. Dan ka zamanto Ƙaruna wanda ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ƙaruna ya ce ilimin da ke gare mu ne da iya kasuwanci ya samu ka samu dukiya. Allah ya ce ƙarya ne. An halaka waɗanda suka gabace sa, sun fi sa kuɗi, sun fi sa komi, kuma ba a bar kowa ba. Wa ya ba su? Allah ya ba su. Don haka dukiyar da Allah ya baka, ya baka ne ka zamanto wakilinsa a ciki don taimaka ma bayan Allah. Ilimin da Allah ya baka, Allah ya zama ya sa ka zamanto wakilinsa a duniya don ka taimaki bayan Allah su fita daga cikin duhu zuwa ga haske. Da duk wani abu da Allah maka baiwa, ya kamata ka riƙa sa bayan Allah su ma suna gani, suna gani a ƙasa. Allah ya ba mu iko. Allah yake cewa lalle shi zai gade a sammai da ƙasai gaba ɗaya. Babu wani ɗan adam da wani abu zai zamanto masa na dukiya ya fa'idantu da shi a gobe kiyama, matuƙar bai tura ma kansa ba, Allah masa tanadin lada a gobe lahira. Yawma la yanfa'u malun wala banun, inin da dukiya ko ɗiya ba su fa'idanta da ɗan adam komi, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya wadda take lahiyayya da imani. Da haka dukiya tana amfanin mai ita ne a nan rayuwar duniya. Allah zai gada komi, hatta kai Allah ya ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki a gobe kiyama? Sai Allah ya ba kansa amsa akan cewa lillahi alwahidul qahhar. Kidan kai amfani da dama kan dan ta kumce maka. Allah ya ba mu iko. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah game da abun da kuke aikatawa lalle zai ba ku labari, ba labari kadai ba, sannan ya saka masu aiki na alkhairi da alkhairi. Allah ya samu masu aiki wanda ba na alkhairi ba su ma su samu mummuna sakamakon abun da suke aikatawa. To sai Allah yake cewa
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Na'am, Allah yake cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, lalle Allah tabbas ya ji faɗar waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, wai Allah talaka ne, wa nahnu agniya'u, su ne mawadata. Allah ya ji wannan zancen. Sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abunda suka gai, wa qatalahumul anbiya'a bighairi haqqin, da yarda da suka yi baya an karkashe annabawan Allah ba tare da wani haƙƙi ba. Wa naqulu, za mu ce da su a gobe kiyama, zuqu azabal hariq, ku tandani azaba wadda take ta kuna. Ibn Abi Hatim Ar-Razi alaihi rahmatullah da Ibn Jarir da sauran malaman tafsirin sun fi kaito isnadiya zuwa daga Ikrima da As-Suddi da Muqatil da Muhammad ibn Ishaq ya kawo wannan a cikin littafin sa Nasira. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wata rana ya shigo a majalisin Yahudawa, ya iske malamai Yahudawa suna zazzamne a ɗaya daga cikin bijimin malamai Yahudawa da ake ce da shi Finhas.
Wannan Finhas ibn Azra, Ababakarin Siddiq ya ce da shi, ya kai Finhasu, ka ji tsoron Allah, ka san da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa Allah ne kun manza Allah ne. Allah ya turo shi da addini na gaskiya, addinin da yake gaskata abun da yake cikin Attaura. Sannan kuma kuna da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin ku na Attaura. Zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil. Wannan sahabbai kenan, har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da siffofinsa a cikin littafin suna Attaura. Sayyidina Ababakar ya ce ka yi imani da Allah, sannan kuma ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ka ba Allah dukiyar karamce ramce kyakkyawa. Ibn Qayyim ya ambaci cewa ramce kyakkyawa da zaka ba Allah shine na farko zuciyarka a dukiyarka ta kasance ta halal. Idan ka ba da dukiyar haramun kace ka ba da sadaka, Allah bai baka lada. Sannan kuma wannan dukiya ka ba da ta kana mai sanyin rai, ba tare da za ka yi gori ba da wanda ka ba, ba tare kuma abu na uku da kana tunanin me za ka samu ba gare sa. Wannan su ne sharuɗa na ba Allah ramce-ramce kyakkyawa, in ji Ibn Qayyim alayhi rahmatullah. To sai na Ababakar yana ce mu wannan Finhasu, ka ba Allah ramcen dukiyarka, ramce na dukiya, ramce kyakkyawa, Allah zai baka gidan aljanna a gobe kiyama, sannan kuma zai baka lada mai tarin yawa. Wannan mutumin sai ya buɗe baki ya ce, ya kai Ababakar, ka ce mu ramta ma Allah kuɗi a gobe kiyama ya ba mu gidan aljanna da kuma dukiya mai yawa. Kenan dai Allahn ku talaka ne, saboda mu ne masu kuɗi ana neman mu ba da ramce. Wannan mutumin abin da ya ambata kenan. Sayyidina Ababakar ya ɗauki hannu ya mare samari na ƙwarai, ya ji wannan zafin abin da aka masa. Sayyidina Ababakar ya ce masa, da ba don muna da alƙawali ba tsakaninmu da ku da muka ƙulla ba za mu yaƙi juna ba, kuma wani ba zai kashe wani ba a cikinmu, ya ce da na sare maka waya nan take, saboda ka ga mummunan magana ka jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mutumin ya tashi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abokinsa sayyidina Ababakar ya mare sa kuma bai masa komi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sayyidina Ababakar ya tambaye sa cewa menene wannan mutumin ya maka kamare sa? Ya ce wannan mutumin cewa yi Allah talaka ne, su ne ke da kuɗi, saboda su za su ba da ramce, ba wanda ko za a ba ramce sai wanda baya da kuɗi. Wannan mutumin ya ƙaryata cewa shi bai gayi ba kwata-kwata. Allah ya saukar da wannan aya don ƙaryata wannan mutumin da kuma gaskatar da sayyidina Abubakar. Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce lalle tabbas ya yi Allah yana sama ta bakwai a sama al'arshensa, amma ya barwantar da sayyidina Abubakar akan ƙaryar da aka masa. Allah ya ce ya ji zancen waɗanda suka ce su ne masu kuɗi, Allah shine wanda yake baya da wadata, shine talaka. Wannan aya tana nuna mummunan ƙudurin Yahudawa, kuma suna iya magana wadda take mai muni su jingina ma Allah ko su jingina ma me ake cewa, su jingina ma annabawan Allah. Allah yake cewa sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abunda suka gai a cikin takardunsu na ayyukansu, saboda ya zamanto hujja ƙwaƙƙwara a kansu a gobe kiyama. Ga ku kuna kuka ce kaza, ga takarda. Wannan gaba tana nuna ƙarfin a rubuta wani alƙawari da aka yi da takarda. Kai ka riƙe takarda, ni ma in riƙe. Idan na ɗauki kaya wajen Kamalan Laminu, ka rubuta, ni ma in rubuta. Ka riƙe, in riƙe, ya fi ƙarin hujja. Allah ce sanakatubu ma qalu, abunda suka ambata kin nan na cewa inna Allaha faqiru wa nahnu agniya, lalle za mu rubuta sa. Sannan ba nan kaɗai ba, wa qatalihimul anbiya'a bi ghairi haqqin. Allah ce da kuma kashe annabawa Allah da suke yi ba tare da wani haƙi ba. Ai ba su ne suka kashe annabawa Allah ba, kakanninsu ne da iyayen su kashe annabawa Allah. Sai Allah ya jingina musu cewa su suka yi wannan kisa. Me yasa? Saboda sun raida da abun da iyayensu da kakannin suka yi. A baya mun ga cewa daga cikin tabi'a ta Yahudawa, idan manzanni sun zo musu, su yi imani da wasu kuma su kashe wasu.
Daga cikin mummunan ƙudurin suna kashe annabawa Allah da malamai na kirki a cikin suna kashewa. Wannan yana ɗaya daga cikin sharrin Yahudu. Sannan kuma wannan gaba tana nuna, kamar da Imam Al-Qurtubi yake cewa, lalle wannan gaba tana da girma saboda raida da zunubi shi ma zunubi na a wurin Allah. Idan mutum yana aikata zunubi, kace kai wani abun da kake kai daidai, to kai tarayya da shi a wurin samun zunubi. Ana aikata wani zunubi ka gani kana da ta cewa ka hana, ka ƙi ka hana, kuma ka raida da cewa a tai a ci gaba da yi, ko ka ba da dama ko ka ƙyale, to kai ma kana da sakamakonka na zunubin nan da suke aikatawa. Allah ya ce wa qatalihimul anbiya'a bighairi haqqin, da kashe annabawan da suke yi ba tare da wani haƙƙi ba, ba su suka yi ba, aka ce su yi saboda sun raida. Raida da saɓa Allah shi ma saɓa Allah ne. Ashe manzo Allah ka'idar da ya aza cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbi. Wannan ka'ida ce mai girma akan ba za ka yi goyon bayan saɓa Allah ba. Idan kuma ka yi goyon bayan saɓa Allah ko ka gani kai shiru, to kai ma ka yi goyon baya, za ka samu zunubi a wurin Allah kamar wanda ya aikata. Kaga wannan gaba ko a cikin al'ummar mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga sabo ana yi baka hana ba, kuma kana da ƙarin ka hana, kun yi musharaka. Kana da ƙarin ka hana baka hana ba, kun yi musharaka. Baka da ƙari, wannan Allah ya san raunin imanin ka aka haka baka da ƙari, wannan baka da wani laifi a wurin Allah. Allah yake cewa wa naqulu, sai mu ce da su a gobe kiyama, zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba, azaba ta ƙuna, azaba ta gobara, ita ce za ku ɗanɗana a wurin Allah. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake cewa wannan gaba tana nuna kuma Yahudawa sun jima suna gayin ababe wanda bai da kyau su jingina ma Allah. Yahudawa daga cikin aƙidar su sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, sun ce mu ne ɗiyan Allah kuma Allah ya fi son mu. Sun jingina ma Allah cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, sun ce Uzairu ɗan ɗan Allah ne. Wannan duka tabi'u ne, Yahuda su ne suke aikata haka. Nasaru sun zo da su kwaikwayon su. Tantirancin da bani Isra'il da Yahuda suka yi ba su kai ba 1% da abin da Kiristoci suka yi. Da haka Yahudawa su ne mafi sharri a cikin al'umma. Da inda duk inda aka same su zaka gani akwai ƙalubale daban-daban da ake fama da su, da ake fama da shi a kansu. Suna nuna cewa sun fi kowa, ba wanda yake daidai da su. Wannan Allah ya tsare mu daga sharrin waɗannan al'umma. To Allah yake cewa zalika bima qaddamat aydikum.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Na'am, Allah yake cewa zalika ta dalilin haka, abunda yasa za a yi muku wannan azaba ta gobara ta ƙuna, bima qaddamat aydikum, ta abunda hannayenku suka aikata, wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah da ɗaya ba zai taɓa zalunta bayinsa ba. Malamai suka ce a ambaci hannu a wannan gaba, aka ce bima qaddamat aydikum, ta dalilin abunda hannayenku suka aikata, saboda duk ayyukan da ake yi na saɓa Allah mafi yawa da hannu ake yin su. Hannu shi yake tafiya ya ɗauko a wurin sata, shi yake fara taɓawa a wurin taɓa abin da yake haramu, shi yake bangaza ya buga, hannu yake yi, kan da a yi zancen baki da ido. Da haka Allah ya jingina ma hannu wannan abun na saɓa Allah gaba ɗaya, amma yana nuna tun da hannayen suka aikata, ba hannayen kaɗai ne ba za a ƙone, gaba ɗaya gangan jiki da ta yi tarayya ita ma tana cikin azaba. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa zalika bima qaddamat aydikum, wannan fa ta dalilin abun da hannayenku suka gabatar, sun kashe annabawa Allah ba tare da wani haƙƙi ba, sun cutar da malamai bayan Allah, sun cutar da al'umma, sun sace musu dukiyoyinsu. Wannan bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma Allah ba zai zalunci bayonsa ba, Allah bai kasance ba mai zalunta bayonsa. Allah ya haramta zalunci akan kansa, kuma ya sanya zalunci haramun ga 'yan adam gaba ɗaya. Don haka Allah yake cewa dan wani ya zalunci wani. Da haka idan kaga an yi zalunci, wanda ya wannan zalunci a ƙarshe a gobe kiyama Allah zai sa ya maida abin da ya zalunta A wurin waɗanda ya zalunce su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana hannunka mai sanda akan cewa ittaquz zulm, ku nisanci yi wa mutane zalunci, ku nisanci zalunta bayan Allah. Fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama, saboda zalunci duhu ne ga mai yin sa a gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Allazina qalu.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم، فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين؟
Na'am, Allah yake cewa allazina qalu sune waɗanda suka ce, su wasu Yahudawa, inna Allaha ahida ilaina, wai Allah yayi alƙawali gare mu, Allah nu'mina da rasulin, ba za mu yi imani ba da ɗai da wani manzo, hatta ya atiya na bi qurbanin ta'kulu kunna, sai ya zo muna da wata sadaka wadda wuta za ta canye ta. Qul, ka ce da su, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati, ai manzanni kan danne sun zo muku da hujjoji bayyanannu, wa billazi qultum, da ma abun da kuka roƙa cewa su zo muku da shi sun zo. Falima qataltumuhum, me yasa kuka kakkashe manzannin Allah, in kuntum sadiqina, idan da gaske ne kuke yi? Ibn Jarir alayhi rahmatullah a cikin tafsirin sa yayi ruwaya daga haka yake cewa ɗaya daga cikin mutane a wancan zamani idan ya ba da sadaka, wannan sadakar sa ba za ta samu karɓuwa ba sai wata wuta ta zo daga sama ta canye ta, ta canye wannan sadaka da ya ba da, sannan za a nuna masa cewa Allah ya karɓi sadakar da ya yi. Imamul Kalbi ya ke cewa a cikin abun da Imamul Bagawi ya kawo a nasa tafsiri, Yahudawa sun zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce da shi, kana rai cewa kai manzo ne daga Allah, kuma mu mun gani a cikin littafin mu na Attaura, suka ce duk wani manzo da ya zo ya ce manzo ne daga Allah, ba za mu yi imani da shi ba, Allah ya hana mu yi imani da shi sai ya zo muna da wata sadaka wadda wuta za ta zauwa ta canye ta muna gani kiri-kiri. Idan baka zo muna da wannan ba, lalle kai ba manzo ne ba daga Allah. Wannan shine abun da Yahuda suka killata na ƙarya suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maida musu martani akan cewa allazina qalu, suna waɗanda suka ce inna Allah ahida ilaina, Allah ya alƙawalta muna a cikin littafin muna at-Taura, Allah nu'mina li rasuli, ba za mu yi imani ba da wani manzo, ko wani irin manzo na ya zo, suka ce Allah ya ce ga su yi imani da shi. Kaji ƙarya. Hatta ya atiya na bi qurbani, sai in ya zo muna da wata sadaka. Qurban shine duk abin da za a kusanci Allah da shi, duk abin da ɗan adam zai ba da dan ya zamanto ya kusa ta kansa kusa ga Allah. Mun san kan dan mutum yayi addu'a, daga cikin sharuɗan karɓar addu'a akwai gabatar da alƙurban, yin wata sadaka da za ka yi ka taimaka ma waɗansu, ka yi addu'a da tawassali akan haka: Allah, dan sadakar da ni, Allah ka biya mini buƙata kaza. To wannan abun da ka yi na alƙurban, suka ce sai an zo da irin kwatankwacin wannan sadaka wadda wuta za ta zauwa ta canye ta. Mun san daga cikin abun da yake a cikin littattafan baya ko kuma a shari'ar mutanen baya, idan aka yi yaƙi aka samu ganima, to al'ummar ba za ta ci ganima ba sai dai wuta ta sauko ta canye ganima. Wannan shi yake nuna musu Allah ya karɓi wannan yaƙin da suka yi. Idan kuma aka saci wani abu daga cikin ganima, lalle wuta ba za ta zo ba, kamar yadda muka hadisi a riwaya ta Muslim, mai Riyadus Salihin ma ya kasa. Bayan an kawo wannan abun da aka sata, wuta ta zo ta canye wannan ganima. Manza Allah yake cewa ba a halatta ma waɗansu al'umma ba su ci ganima sai mu, ko wata al'umma wuta za ta co ta canye ganima. Sannan kuma da sadakokin da ake yi, idan ka ba da sadaka ba wani na za ka ba ba, a'a, zauwa ne za kai ka kai a wurin wani manzo da yake cikin al'umma ko wani aka wakilta wanda yake magana da sunan manzo. Idan an tattara wannan sadakoki, Kuna gani sai wuta ta zo ta canye, shine Allah ya karɓi wannan sadaka da kuka yi. Kaga inda irin wannan zamani na, to za a sha kallo, wuta tana zowa wani na iya ya yi kusur ya sauce wani abu ya tsere. To amma Allah ya ga rauninmu da kuma yadda muke da rauni da yadda muke da kasawa, Allah ya halitta mana cin ganima da kuma cin sadakoki. Da an baka sadaka sai ka taushe abu ka kai gaba, in ba a baka ba ka yi haƙuri. Wannan al'umma kenan mai rauni wadda Allah ya sanya suna cin sadaka. To suka ce su kuma Yahudawa an sharɗanta musu a cikin littafin su na Attaura ba za su yi imani da wani manzo ba sai in ya zo da wata sadaka wadda wuta za ta canyewa. Allah ya maida musu martani akan cewa kul, ka ce da su, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, ai manzanni sun zo muku kan danni da hujjoji bayyanannu wanda suka zo muku daga wurin Allah. Wa billazi qultum, da abun da kuka ce nazarwa wuta ta canye sadaka. Me yasa waɗannan manzanni, falima qataltumuhum in kuntum sadiqina, me yasa kun kashe su inda da gaske na kuke yi za ku yi imani da manzan da ya zo da hujjoji bayyanannu da kuma zawwa da wata sadaka wadda wuta za ta canye? To kaga wannan ilzami ne aka musu, babu zancen su kare kansu, wannan ƙarya to suka kera. Allah ya ce to an ji wannan abun da kuka ce, to ai manzanni sun zo kan danni in ji annabi Muhammad, to me yasa suka zo muku da hujjoji bayyanannu, sannan suka ce suka zo muku da abun da wuta za ta ce na sadakoki, su kuma mista ku kashe su ba ku yi imani da su ba? Ya nuna cewa ƙarya da suke yi. Yahudu abun da suke cikin littafin su ma ba su yi imani da shi ba. Lokacin da aka waɗansu Yahudawa bayan sun yi zina, aka tambaya suna da aure? Eh, suna da. Menene hukuncin ma'aurata idan sun yi zina a cikin littafin ku na Attaura? Aka zo da littafin Attaura, suka ce abin da ke hukunci shi na a ɗan samu su a bulale su, a ɗan shashawa musu wani abu baki haka, a yawata da su cikin al'umma su ga mazinata. Abdullahi bin Salam ya ce ƙarya, waɗannan mutanen ƙarya suke yi. A je a zo da Attaura, abun da ke cikin Attaura shine duk wanda ya zina bayan yana da aure ko ya taɓa aure, ko tana da aure ko ta taɓa aure, shine a kama su a je sai sun mutu. Bayan an zo da Attaura ana ta karantawa, ɗaya daga cikin sai ya aza hannunsa ya taushe daidai inda ayar rajam take. Abdullahi bin Salam ya ce ɗage hannunka, ko da ya ɗage sai ga ayar rajam. To kaga wannan yana wannan abun da ke cikin littafi ba su yi imani da shi ba. Mu kuma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ayar da ma babu ta a cikin Alƙur'ani aka tabbatar muna hukuncin ta yana nan, mun yi imani da shi. Imani da aya ta cewa duk wanda yana da aure ko ya taba, tana da aure ko ta taba aure ingantacce, idan sun yi zina za a yi musu arajamu. Akwai arajamu a cikin Alkur'ani? Babu wannan aya. Hukuncin shafa yana nan, amma mun yi imani. Su kuma hukuncin yana nan, ba su yi imani da ayar ba, balantana hukuncin da ke ciki. Kaga ashe ƙarya na suke yi idan sun ce an ce gan mu yi imani da wani annabi sai in ya zo mana da sadakar da wuta za ta canyewa. Imamu Tantawi ya ce wannan yana nuna rashin hankalin Yahudawa. Ya za a yi ku ce ko wani annabi sai an ba shi mu'jiza kamar ta wani annabi da ya gabace sa? Wai shin wajibi na ko wani annabi a ba shi mu'jiza irin ta ɗan uwansa? Wannan ba wajibi na ba. Annabi Salihu mun ga yana da taguwa, annabi Nuhu Allah ya ba su jirgin ruwa a matsayin mu'jiza, annabi Isa yana tayar da matattu, annabi Musa Allah ya ba su sanda, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba su mu'jizoji kala kala. Wai shin ko wani annabi ya zamanto wajibi ya zamanto yana da irin abin da aka ba annabi na bayansa? Wannan ba wajibi ba ne ba. Da haka Imamu Tantawi yake cewa wannan hujja ta su maɓannaciyar hujja ce ɓannatatta, sannan yana nuna ƙarancin hankalinsu da tunaninsu. Allah yake cewa missa ku kashe annabawa Allah idan da gaske ne kuke yi, in sun zo muku da wata sadaka da wuta za ta cewa za ku yi imani? Kenan ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da irin haka ba za ku yi imani da shi ba. Wannan aya ta zamanto hujja akan su, sai Allah ya sanya ka'ida akan cewa fa in kazzabuka.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Na'am, Allah yake cewa fa in kazzabuka, idan suka ƙaryatar da kai ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, faqad kuzziba rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryatar da manzanni wanda suka gabace ka.
Ja'u bil bayyinati, sun zo da ayoyi bayyanannu, wazzubur, da littattafai daga Allah, wal kitabil munir, da littafi wanda yake cike da haske. Wannan aya tana nuna cewa lalle Yahudawa da magoya bayansu da masu aƙidunsu sun jima suna ƙaryata manzanni daga Allah. Allah yana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa gakkaje razana, gakkaje baƙin ciki, gakka damu akan rashin imanin da basu ba da kai. Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika. Allah ya ce idan suka ƙaryata ka, ba ma wannan ba, ai sun ƙaryata manzannin da suka gabace ka. Wannan aya tana kwatankwacin wadda Allah ya ambaci cewa wala qad kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna, hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Allah yake cewa wala qad kuzziba rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryatar da manzanni kan danka, wa sabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri ta dalilin ƙaryatar da mutanen suka musu, al'umma su suka musu, hatta atahum nasaruna, sai da nasarar mu ta zo musu, sai da lokaci na ware gaskiya da ƙarya ya zo, Allah ya rinjayar da masu imani da kuma Allah ya halakar da wanda ba su da imani. Don haka lallashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda suka bi manhajin manza Allah, malamai da sauran al'umma, cewa ku yi haƙuri da ƙaryata wadda mutane suka muku. In an ƙaryata manzanni daga Allah, to kai da ba manzo ba da an ƙaryata ka, shin zai iya zame maka abun tashi hankali? Ba zai zamanto ba. Kuma Allah ya ce wa sabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryata wadda ake musu. Allah yake cewa fa in kazzabuka, idan suka ƙaryatar da kai, faqad kuzziba rusulun min qablika, hakika an ƙaryatar da manzani kan danka. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryatar da shi, mutanen Annabi Lut sun ƙaryatar, duka annabawa sun samu haka a cikin al'ummar su. Allah yake cewa ja'u bil bayyinati, waɗannan annabawa sun zo da hujjoji bayyanannu daga Allah, wa zuburi, da littattafan da aka saukar daga sama. Az-zubur shine abun da ba wanda zai zo da shi sai manzo. Idan kaga ya zo, to manzo na ya zo da shi. Kamar Alqur'ani yana ɗaukar suna az-zubur saboda ba wanda zai ka irin kwatankwacin aya ko sura ko duka Alqur'ani, ba wanda ya isa ya haka. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ce ko da sashe sun taimaki sashe aka aya ko kuma sura ko duka Alqur'ani, ba za su iya ba. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, Allah ce idan ba su yi ba, to har abada ba za su iya ka kwatankwacin Alqur'ani ba. Wal kitabil munir, da kuma littafi wanda yake mai haske. Alkitabul munir an bayyana da shi baya an ambaci az-zubur da a nuna yana da bambanci da su. Wannan waɗansu malamai suka ce shine Alƙur'ani saboda ya ƙumshi duk wani saƙon da wani annabi ya zo da shi. Shine a littafi na ƙarshe wanda yake gaskata duk wani littafi da ya gabace sa. Da haka Allah ya kira su a wannan gaba. To a ƙarshe ƙarshe sai Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am, Allah yake cewa kullu nafsin za rayuwa lalle kan za ta ɗanɗani mutuwa, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, sane dai za a cika muku ladar ayyukan da kuka gabatar, in ma kyakkyawa in ma mummuna, a gobe kiyama. Faman zuku zai anin nar, wanda aka tsamar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka sanya sa aljanna, faqad faz, wannan mutunan ya dace, Allah ya samu a cikin su. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace ba illa mata'ul gurur, sai jin daɗi ɗan kaɗan wanda yake na ruɗi.
Wannan aya ana hannunka mai sanda da duk wanda rayuwar duniya take so ta ja hankalinsa, ba Yahudu ne ko ba shi ba, wanda ya yi imani da manzanni ko ya kafirce manzanni, Allah dai ya ce za a yi tawarware gaba ɗaya. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rayuwa za ta ɗanɗani mutuwa. Duk wani abu da yake bayan ƙasa zai mutu, ko ma menene sai ya mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Komi da komi sai ya mutu, ba abun da zai wanzuwa a duniya. Hatta mutuwa ita ma sai ta mutu. Za a zo sadda za a kashe mutuwa, a yanke ta ana ganin ta. Za a zama bayan kiyama ba wata mutuwa, ba wata mutuwa da za ta zo, saboda ita ma an kai babu ta ita ma. Da haka duk wata dabba da wani ƙwaro da wani wanda ana ga kamar ba zai mutu ba, zai rawo ya zamana a duniya shekara aru aru, shi ma za a yi sadda babu shi. Saboda me? An yi sadda baya nan. Wannan da suke inkarin ta da ɗan adam bayan kiyama, Allah musu ilzami cewa hal ata alal insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ai wani lokaci da ɗan adam babu sa. To dan haka dan ya mutu a tada shi ai abana mai sauƙi. Da haka kowa lalle da lalle za a mutu gaba ɗaya. Sannan mutuwa tana da raɗaɗi, mutuwa tana da ciwo wajen fitar rayuwa. Idan mumini ne, manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku na rahama za su zo. Waɗannan mala'iku idan sun zo, har ana lallashinsa, innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla khawfun alaihim wala takhafu, tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mala'iku za su sabko suna masa lallashi, gakka ji bakin ciki, gakka razana, zaka ji daɗi a nan duniya, ɗiyanka Allah zai kula maka da su da duk wani abu naka, sannan kuma a gobe ta a tashin kiyama kana da gida na aljanna. Wannan mutuna a fitar da rayuwarsa a cikin sauƙi, bai ma san ba rayuwa tana fita, saboda za a bijiro masa da gida-gida aljanna. Allah ya sa mu a cikinsu. Rayuwa tana da raɗaɗi a wurin fitarta, amma ga mumini Allah yana masa sauƙi wajen fitar rayuwarsa. Allah ya sa mu a cikin muminai. Wanda ba mumini ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a ce da su akhriju anfusakum, ku fiddo kawunan ku ku ba da. Mala'iku haka za su ce musu al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi. Kuna girman kai a nan rayuwar duniya, kuna kafirce ma Allah. Za a ce da su ku fitar da rayuwarku ku ba da. Idan sun kasa, lalle kam za su kasa. Mala'ika zai ja wannan rayuwa da ƙari, suna tumani suna ƙirkewa, lalle ba wanda zai jin sautin su a cikin ɗan adam ko aljani, sai dai dabbobi da sauran halittu. Mazalata da mutane sun ji wannan sauti, da mutane sun kaɗe, da mutane sun da ana gane wanda ya mummuna cikawa ko. To an ɓoye wannan ne don ya zamanto wani abu na musamman da yake na gaibi, abin da ake so gare ka kai imani. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama lahiya. Allah ya ce ko wata rayuwa za ta ɗanɗani mutuwa, kowa sai ya mutu. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, sanadai za a cika muku ayyukanku a gobe kiyama, ayyuka na alkhairi ko aka sai haka, kowa za a cika masa aikinsa. Yawma taziru kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ranar da alkiyama idan ta zo, aiki na alkhairi idan ka aikata yana da yawa, Allah ya ce za a kasa a halarce. Wa ma amilat min su'in, da mummuna aiki shi ma za a kasa, yana nan ɗan adam zai gansa. Allah ya sa ayyukan mu na alkhairi su rinjaya. Allah ya ce faman zuku zai anin nari, wanda aka tsamar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza. Wannan mutumin ya ji daɗi, ya samu rabauta. Ashe rabauta wadda take ta ƙarshe ta jin daɗi har abada shine ka samu kanka daram, ka zauna fi jannati adan wa ridwanun minallahi akbar, zalika huwal fawzul azim. Allah ya ce ma ka shiga aljanna daram, babu fita, Malam Mubarak. Sannan kuma ga masakin tayyiba, ga azwajun mutahhara, a ce maka babu mutuwa babu komi, fi jannati adan wa ridwanun minallahi akbar. Allah ya ce na raida da ku ya aljanna gaba ɗaya, Ba zan taɓa hushi da ku ba. Allah ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Allah ya sa ɗan adam aljanna. To Allah ya sanya mu a cikin aljanna. Allah ka taimake mu da aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka tsare mu daga wuta. Allah ka tsare mu daga wuta. Allah ka tsare mu daga wuta. Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai bace ba illa mata'ul gurur, sai jin daɗi na ruɗi. In ma ka tai ka barsa, in ma ya tai ya barka. Jin daɗi ne na ruɗi na 'yan shekaru 35, 40, 45, 50, jin daɗin rayuwar duniya ya ƙare. Dakka ce za a dawwama a cikinsa, jin daɗin duniya ba a dawwama. Amma a gobe kiyama, in ma aljanna turtur wadda babu fita, in ma wuta, Allah ya tsare mu. A aikata alkhairi, wannan shine yake daidai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abdullahi bin Umar, kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabili, ka zamanto a duniya kamar bako wanda ya biyo ya ɗan yi iskala ya wuce, ko kuma wanda hayya ta ɗan kama shi ya ɗan tsaya, wanda zai wuce gaba ba zai ce zai tsaya ya sayayya ba a cikin kasuwa. An ce za a yi iskala minti 1 ko 2, mutane su sha ruwa, ka ce jama'a a jira ni, zan je in dawo a cikin gari, sai na ga gidan gwamna ko gidan sarkin Tawa. Za a jira sa? To lalle haka ita ma rayuwar duniya ba za a jira ɗan adam ba. Abdullah bin Umar yana cewa idan marece ya ma, dakka ce safiya za ta iya ma kana raye, idan sahiya ta yi maka, dakka ce za ka ga marece kana raye. Ka yi amfani da lahiya, ka yi aiki da alkhairi, kan dan rashin lahiya ya zo maka, ka yi amfani da ƙurciya, ka yi kan dan tsuwa ya zo, ka yi amfani da rayuwa, ka yi aiki na alkhairi kan dan mutuwa ta zo maka. Allah ya sa mu fa'idantar da kanmu aiki na alkhairi, Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin ayyukan da muke yi da karatukanmu da duk ababen da muke. Allah ya ɗaukake mu a duk inda muke, Allah ya tsare mu da duk abin da yake na sharri na Allah. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lahiya da arziki mai albarka, ka taimake mu da taimakonka, ka tsare mu da duk waɗanda suke maƙiya ne ga ƙasarmu, maƙiya ga addininka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.